Ga dambe nan tsakanin Bahagon Boka sai shi shagon Shagon Kara Mutsa.
Mai tamale na yaba maka girma. Amara Isma'ila ta kyauta ma.
Wayya ne?
Alo, la ilaha illallah, a dawo, a dawo, a dawo. Idan Allah ya kai mu gobe akwai dan banza ba bikin inuwa, idan kana son rigar na a shagon can akwai sauranta. Gobe akwai kiɗan ne a gidan ɗan gwari a bikin Nasir Jarinka. Mai gida, a gaya maka ga mai gida ya sa kuɗin zaman duniya kan ɗaki sai an taru. Kafin Isa Solo ya dawo. Kafin Isa Solo ya dawo, Kwando na kwatkwala, wannan ɗan sani ya baka ₦100.
Shagon waye ko shagon aljani ne? Aljani, Abdullahi ko shagon ka ne? Eh? Ah, na ban mai Yusufa. Shagon
Ga nan tsakanin shagon Dogon Magaji sai shi Bako ba a sa halinka ba.
Kai! Eh? Kai, kula ba zai ai ila ila ka kara mai. Ko ma da ya.
Yayi mai da barka da zuwa an masa kwano.
Ga dambe nan tsakanin Abdullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda sai shi Bahagon Yalo Dan Suru daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ko da Allah na Muhammad Kiyama amanan gangare ya ce ba ka ₦1,000. Ya ba ka ₦1,000, ya ban 500 gidan su da halin ƙauna. Mai gida Bello na Kwankwason Kano dan Musa, ai ma barka da shigowa na uban ɓoye.
To iyayen gidan mu, Allah ya kai mu gobe.
Cikin dambe ne.
Kuma ajo akwai damben safe na Ino Hagon Bahagon Sani mai maciji. A gidan ɗan gwari akwai ajo na Nasa da Rasko. A gidan ɗan gwari a sabuwar Togo akwai ajo na Zaliha. Bello! Gwara!
Tafiya ta kare, magana ta kare, gwara ma cin security, gwara ma gudun ɗan liman, gwara ma ɗan alhaji. Ga dambe nan tsakanin shi Abdullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda, shi ne mai dogon wando baki daga ɓangaren Jamus, sai shi Shagon Yalo Ɗan Suru, shi ne mai gajeren wando ruwan siminti daga ɓangaren Gurmaɗa. Rauni targaɗe, Allah ya kare. Adamu Dogo mai dogon zamani, kaya naku mota taku, Adamu ɗan mutanen Bauchi. Adamu amanar babba mai jin daɗin zama da Isa. Adamu na Alhaji Mamman Sani, ai ma barka da zuwa na Alhaji Mato Dogo, kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai dambe.
Doha!
Koka, bari ana kokawa ɗan Sani uban Khadija, ɗan Sani na Muhammad Nuru na Zaria. Alherin Allah ya kawo Muhammad na kowa ya hawara da hayatu. Kai dambe, kai dambe, ba sani ba sabo, ka saya na sai ma ciniki ya faɗa ko ta ware ko ta wallare. Na ga Salisu MD, Salisu ɗan mutanen Katsina. Na kaka ɗan mutanen Zazzau, to barka da kayi lafiya. Wani ce, saboda haka mai gida ba za a yi ma barka da zuwa bala ɗan babu larai, ruma ce ba hakan abinci ba a yi ka ba dan ka kwana ɗan mutanen Kahi.
Mamman da mutanen gida, ai ma barka da shigowa. Ha, Abdullahi na Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Yalo da su. Wallahi kowa kula uban nan kayya. Aikin gama ya gama. Aikin gama ya gama yau. Mai waƙa.
Ya ne?
Bahagon na Balbali ɗan Ubaidu.
Ba da hannuwa ba, wanda ba ta yi ba. Alhaji huntuwa uban Khadija na yaba da kyauta.
Ya ne?
Kai ba ka talata faɗa na bayan. Umar na mutan Kaduna mun gode.
Dambe za a taka tsakanin Shagon Ƙato sai shi
Ana daji na ba.
Autan na Aisha.
Ne ba ka 500 ban 500 bai wallahi 500. Yusuf Sabo cewa mai gida Bello na Kwankwason Kano dan Musa zaki na ogan goyi wanda jawo ba ta raduwa a yi suna ya ce ba ka ₦1,000. Ya ba ka ₦1,000, ni ma sai da ya kai ne sai da ya ban dubu dubu.
To, ga dan bana an shiga tsakanin
Ka 'yan dambe ne ku ko 'yan kallo, ku koma wajen.
Autan na Aisha da shi da Shagon Ƙato. Wura uban nan kai ya sa. Ko mutuwa ta san ƙarfi ko ta kashe ba ta ɗauka ba ta jira a kai mata rami Autan na Aisha. Aikin mutum ya bar sha mai kai ko saba kai gida sai ya kai Shagon Ƙato. Girman banza ƙato banza in bai iya ba kashi ya ka sha. Ga dan wannan tsakanin Autan na Aisha da shi da Shagon Ƙato. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Shagon Ƙato dan ban da ka san Autan na Aisha da ba shi yake ba, yanzu tsaya yake a mutu, tsaya yake ko ta ware ko ta warware, ko a mutu ko a rai, tsaya yake yi. Ga dan ban tsakanin Autan na Aisha da Shagon Ƙato mai ƙarfi. Dama Autan na Aisha ya gagara, ya ƙi faɗuwa Shagon Ƙato. Dama ya ƙi faɗuwa Shagon Ƙato. Dama ya ƙi faɗuwa Shagon Ƙato mai ƙarfi. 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 Dama neman mai kada shi muke Shagon Ƙato. Kura uban nan kai. Gyara mai wannan abin nan shagon.
Na Bahagon Musa Kaduna a gurin can. Saboda haka yan kai da jarma ina barka da zuwa.
A gaya ma cewa an ta arewa ta ce a baka ₦1,000. Allah ya saka mata alheri. La ilaha illallah. Jama'a, wannan yana iya cikin bakin da suka zo biki daga Ogere saboda bikin dan uwansa da kuma ya gaito shi inuwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Duba gani wajen buga, kai dai ka duba, ka duba gani. La ilaha yalu ya mana ya hana hiya moya.
Kai ya kai bibi Shagon Ƙato, kai da ya kai ya kai kai da ya kai da kai a wajen. Mara uba. Ba a yi ne. Wai, ba na gaba, ba na gaba, ba na gaba, ba na gaba. Na kai uba. Ina wanda yake wanda za su yi da shagon take ko kuma ta uku ne ko shi tun da ke Allah ba duk wanda da kafa shi ta taɓa buhu akwai maki a kan shi. Idan kuma ana cikin dambe, ku saurari, su saurari abin da ake gaya musu. Kai zuwa ka zuwa ka saurari abin da muke gaya ma. Duk wanda kafar ce taɓa buhu maki ne. Idan aka tsaya za a shi aka nuna dambe ya isa, kada wanda ya fita. Duk wanda ya fita an yi wuni a kan shi. Duk wanda ya fita an wuni a kan shi, ba magana fita. Amma an yi turmin farko, in dan dambe ya ma abin da kake so, za ka iya haurowa ka zo ka bashi abin da za ka bashi. To, Shagon Zango a cikin dambe biyar, mutum biyar ya yi wini biyu, kai ka yi wini ɗaya, ga na biyu nan kuma. Wannan dama yana ɗaya daga cikin ƙarfin ƙafan da za ka yi dambe a cikin wa'anda za ka yi da su. Kowa bai bai da masoya. To, idan Allah ya kai mu gobe kuma akwai damben safe da za a yi na bikin Inuwa. Akwai damben safe da za a yi na bikin Inuwa.
Ga dambe nan za a taka na ₦100,000 tsakanin Inuwa da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Damben fidda zakara.
Akwai matsala a kaina. To, ƙorafin mutane a kaina. Sai shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus. Damban ₦100,000. Kare a sarkar Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya kawo faɗuwa ko ta yan boli ce. To ga damban nan dai. Ga damban nan. Ga damban nan an taka kayya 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 kayya. Allah ɗale. Ga damban nan. Na Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu. Shi Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus. Ga damban nan dai. Dara ma sai ce, dara ma sai ce, sadda sadda, a nani ta shi ne yauwa, dan ka dai abin da nace ko? To, yauwa, shi ne magana. Ta, ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan an taka turmi na farko. Tsakanin shi Inuwa da Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu. Sai shi a aljanin Bahagon Nasarawa kenan daga ɓangaren Jamus. To ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga gobe ga damban nan dai, ga damban nan duk da ne. Kare a targaɗe, Allah ya kiyaye. Allah ya kafa, Ubangiji Allah sa ɗaya buge ɗaya. In Allah da ya buge ɗaya. Eh, ta ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan an taka turmi na farko. Kai dogo shi dogo. Aljanin Bahagon Nasarawa kenan daga ɓangaren Jamus. Sai shi Inuwa Bahagon Mai Maciji daga ɓangaren kudu. Kare a targaɗe, Allah ya kiyaye. Allah ya kawo faɗuwa ko ta yan bori ce. Kai ina za ka ne? Ka ɗaya. Ka ɗaya kawai a mutu. Shi ne magana. Yawwa, ka gani ko? In dai za ka zo da shawarar tawa, to yanzu nan za ka ɗaya a ƙasa. Magana kenan kawai. Ai, in dai ƙafa za ta taɓa ƙafa, to nan za ka ɗaya a ƙasa.
Ko kana zaune ko?
Eh, ina zaune nan. Ko ba haka ba? Yawwa, to ga damban nan. Ga damban nan dai. Ga damban nan dai. Ga damban nan da mai biki na gobe. Ga damban nan da mai biki na gobe. Ga damban nan da mai biki na gobe. Tsakanin shi Inuwa Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu. Sai shi aljanin Bahagon Nasarawa kenan daga ɓangaren Jamus. To ga damban nan dai. Kare a targaɗe, Allah ya kiyaye. Allah ya kawo faɗuwa kuma ko ta yan boli ce. Babanmu na yau, kamar baba da hidin jama'arsa, to muna tare da su a yau ma. Shi
Namijin mazan garan maza a ƙarshen dogon kashi namijin
shi a garin ba.
Mai gyara baya ba.
Dambe. To ga damban nan dai. Ga damban nan. Tsakanin shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus. Sai shi Inuwa da Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu. Ga damban nan dai.
Kai.
Ga damban nan. Ga damban nan dai.
Wani da ƙari ko a jika. Cikin dambe ne. Cikin dambe ne.
Sani Mai Maciji daga ɓangaren uwar ka tunda baka ji.
Saku. Koma gehe.
Hello.
Ga damben nan dai. Inuwa aljani. Caku.
Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Gyara mu, yawa, yawa, ta, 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 to ga nan. To ga damban nan. Ga damban nan an dawo turmi na biyu. Tsakanin shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Sai shi Inuwa Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu.
Ga damben nan dai.
Mai biki na gobe. Wai kai ka tsaya mana. Ina za ka je? Ka tsaya mutu kawai. In ba na zo na. A? Dole za ku bi bai. O, ba zo ba shi. A? Haba. Ka tsaya mutu kawai. A nan za mu kwana? Ko an gaya ba a garin gabo gabo muke? Ba a can muke ba. To a koma dambe. To ga damban nan. Ga damban nan turmi na biyu. Ga damban nan turmi na biyu. Tsakanin shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus. Sai shi Inuwa Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu. Kariya targaɗe, Allah ya kiyaye. Allah ya kawo faɗuwa ko tunan polisi amma ba a gabana ba. To ga damban nan dai. Ga damban nan dai. Banda sa hannu a ido. Ga damban nan. Ga damban nan dai. Ga damban nan. Ni ba hore a nan ba. Yau, oh, wanda zai zo. Wallahi yawa.
Mai gida, me yasa?
Eh?
Me yasa ba za ka tsaya ba?
To, aljanin Bahagon Nasarawa, ka sani fa, na rantse da Allah Shagon Zango kisa biyu nake da shi. Shagon Zango kisa biyu nake da shi dan ubanka. Kai ake jira, gurma da sun ce, wallahi idan Inuwa ya tare shi, dama kai ka Inuwa kadai zai baka matsala. In Inuwa ya tare ka, gurma da suka ce, 50,000 Inuwa, suka ce an ka riƙe aljanin Bahagon Nasarawa, naira 50,000, suka ce duro kawai suke so ka riƙe shi. Ni da uban da kai ƙwayo ba buɗe, ni da Inuwa buga da ubanka, wanda buga kamar zara buga, wannan mutan Nasarawa, kai dama suke kalla, ko ya saba kai gida sai ya kai, nuna uban da kai ƙalubale gare ka, na rantse da Allah in za ka yi kai, buga da buga ƙalubale gare ka dan ubanka, na rantse da Allah Shagon Zango, ya na maki shida, Shagon Zango maki shida, Shagon Zango maki shida, Shagon Zango maki shida, Shagon Zango maki shida, Daure Inuwa, riƙe shi kwaduro ne, kura uban da kai, yanzu za a yi, yanzu za a yi, daure Inuwa, riƙe shi kwaduro ne, buga, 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 haka take, na rantse da Allah, ƙalubale gare ka dan ubanka, wallahi, tallahi, kuma da suka ce, idan ka riƙe shi kwaduro ne, wallahi 100,000 Inuwa, in ka riƙe shi kwaduro ne, gurma da suka ce 100,000, kai da mutan Nasarawa, kuma uban da kai ya sa, na rantse da Allah ƙalubale gare ka, wallahi, tallahi.
Malamai na gaya man mu zan azumi da sallah mu dinga zakka da kono. Malamai na gaya man mu zan azumi da sallah mu dinga zakka da kono. Ya sa maza.
Kai, a rage tsoro. A rage tsoro, a rage tsoro, saboda bayan
Aljanin Bahagon Nasarawa. Wannan ya tafi maki shida, kanga gurma da sun ce wallahi idan ka riƙe shi ko duro ne, suka ce wallahi gobe sai ka ga abin arziki a gurin ajanka. Sun san shi kai kadai za ka ba ɗan damben su wini, dama kai suke so ka riƙe mai duro. To kai kuma aljani, Ka sani ba, wallahi an haɗe ma kai. Wallahi tun minti 3 ya rage ma. In dai ka bari, wallahi kai losing wannan point din, wallahi dogon Shagon Zango ya wuce. Wallahi Shagon Zango ya wuce, wallahi. To.
Minti nawa ya rage mai? Minti 3 ya rage mai? Alhamdulillah, ba da sakonka. Yusuf.
Ga damben nan dai an dawo na naira 100,000, damben fidda zakara. Inuwa aljanin Bahagon Nasara.
Wannan kai ya sa ina zuwa ciyaman, bari ta sa su damben. Ta kashi, ta kashi, babu ne. Dura wannan kai ya sa, to ka sani fa Inuwa. Gobe ne fa, wallahi dura ko gudu ma da suka ce ka riƙe. Kai da mutan Nasarawa. In ka wuce nan, in dai ka wuce nan, ba ma nan kada kake tunanin za ka samu gargada. Dura uban nan kai ya sa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Dan ba wasa ba da cikin damba kuke. Lahul mulku wa lahul hamdu, ga dan na ataka. Banda sa annabi ido, banda sa annabi ido. Tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da shi da Tanga Baban Baje, la haula fi sha'atillahi. Kai da mutanen Nasarawa, na rantse da Allah, ka kalli Musa Ustaz yana ta shauki. Musa Ustaz.
Fara ina a damben da aka gabatar yau, Inuwa da aljani, dambe ya yi gwani. Allah ba mai rabo.
Ina Tanga? Ina Tanga? To, ɗan dambe, ɗan buɗalle, zo a matsayin wakilin Kudu. Kai ma zo wannan. Babu. Autan na kan zo a matsayin wakilin Gurmaɗa. Gobe za a yi, gobe akwai ajan Tanga. To abin da nake so in faɗa muku, idan kun san za ku fito a yi dambe, dukkan ku ba wani babba ba wani yaro, to ku gaya ma 'yan kallo. Idan kuma kun san ba za a yi ba, to ni kan ku sa ni a ce mai ɗan kallo za a yi abu, ku zo ku ƙi yi. Don ina da fa wannan ba magana ka ba ne mai ƙarfi, ai kai nan kayi. Don wallahi bari ka ji, don wallahi tallahi idan gobe har ba ku fito ba, wallahi dan ba ɗaya ne zan ƙara fitowa a idan ban safe da ni, dan ban ajan Yusuf. Amma wallahi in dai ba ku fito ba, kuka saɓanin abin da kuka ga mai kallo, wallahi tallahi ba zan ƙara sa baki akan wani maganar damben safe ba. Saboda ku ake ma, ba wani ake ma ba. Dole kowa ya magana da bakin shi. Dan kallo a matsayin wakilin Gurmaɗa, ka yi magana.
Assalamu alaikum.
Ko da kamar na gurma da arewata da kula gaba da arewa da kowa da kowa. In Allah da ajin ta mu gobe za mu tun da muka ajin daga yau muka ajin yau a kan ne da Allah da Allah ne ba mu.
To shi ke yanzu ɗin da lokaci ne.
In Allah ya tafi jari ma ya albarka annabi Muhammadu, Allah ya da mu dai na kudu, in Allah ya da za mu fito, in Allah ya tafi jari ma za mu ba da gudunmawa 100.
Zo, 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 zo. Ai ni kama mutum nake, kowa sai magana an da an mutum bai fito ba ina da da mu zama wulaƙanci.
A to ya kallon mu na Kano da Gurma da Arewa, in Allah ya so da kowa za ya fito, in Allah ya so da za mu mai kara, amma kamar da ake mai ruwan mu, Allah ya so da za mu fito.
To shi ke nan. An gani kan gaba da Allah. Kullum 50 kake asa, yau da gobe sai Allah zo kan ga. Don na san 'yan dambe iska ne. Wallahi zan ci huɗu ba yayi ba shi ga 4,000 kai ma. Eh. To, wannan kwasin shi da aka ba. To idan Allah kai mu gobe akwai damben safe, ba wani yaro ba wani babba. Kowa da kowa zai fito kuma a kan lokaci. Kuma za a yi damben ajo, damben safe. Yanzu dambe ya tafi, Shagon Zango ya yi dambe biyu yana da maki 6. Aljanin Bahagon Nasara ya yi dambe biyu yana da maki 3. Kowa ya rage dambe uku uku a gaban shi. Yanzu gobe za mu tsaye da damben autan na Aisha, shi ma za a samu damben kuɗi gobe, sai a ci gaba da yi ranar Monday. Yanzu bari mu gani waye a cikin gidan nan, waye a cikin, don Allah a cikin yan kallo wa zai iya faɗa min da kudu da kudu, tunda wannan ɗan gurma ne, da kudu da Jamus, waye fi kowa yawan damba a cikin wannan satin? Wanda ya fi kowa yawan damba a cikin wannan satin waye? Eh, alaye a ka faɗi wallahi. Eh, wane dan buɗe na zo in katin ka zan ma kyauta, zo kasa in dai katin ka zan ma kyauta. Eh, tsakani da Allah za ka iya wanda ya fi kowa yawan damba a gidan nan.
Ɗan daba wajen nan bunga.
Aka take katin ka. Dan daba autan dan bunga, gobe za ku damba na naira 100,000 da kai da autan na Aisha da yamma. Da yamma tukuna ranar Monday kuma za mu tafi da dogon zango, sai mu zaɓo wanda zai yi damba da shi a cikin mutane guda biyar ɗin nan. Gobe za a sanar da wanda zai yi damba da shi ranar Monday. Kuma gobe akwai damban safe, kowa da kowa zai tuɓe zai fito. Ubangiji Allah kai mu da rai lafiya.